ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، wannan shi ne darasinmu na 116 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Hadisai na 115, 16 ne, 116 ne, haka ne? Akwai wanda muke tare? 116 ne. Yau muna daren 18 watan Shawwal, hijira na da shekara 1445, daidai da 25 ga watan huɗu, miladiya suka ce tana da 2024. Idan ba manta ba, muna cikin Kitabun Nikah. Za mu tashi hadisi na 13 a Kitabun Nikah. An Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu an. An karɓo daga ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Sahlu ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhuma, annahu qala, cewa Sa'adu yana cewa: ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam. Faqalat, tace: ya Rasulallah, tace: ya manzon Allah alaihi salatu wassalam, ji'tu ahabu laka nafsi, na zo in bayar da kaina a gare ka. Wannan yana daga cikin ababen da Allah madaukakin sarki ya keɓance Annabi da su alaihi salatu wassalam. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiy in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Annabi alaihi salatu wassalam, Allah ya halatta mai mace za ta iya bayar da kanta a gare shi, amma bayan Annabi alaihi salatu wassalam ba wanda wannan ya halatta gare shi. A ce a yau ga wani shehin malami, wata mace zo ta ce: ji'tuka ahabu laka nafsi, na zo in baka sadakar kaina kyauta. To babu wannan, sai an yi sadaki. Fa nazara ilaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya kalli wannan matar. Fa sa'ada nazara fiha, ya haurar da gani game da ita, wato ya daga kai sama ya kalle ta daga sama. Wa sawwabahu, ya kalle ta har zuwa ƙasa. Thumma ta'ta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'sa, sannan sai Annabi alaihi salatu wassalam ya sunkuye kanshi. Wannan na daga kai da ya kalle ta sama ya kalle ta ƙasa yana dacewa da abinda Annabi alaihi salatu wassalam ya karantar, wanda muka karanta a baya, cewa idan lamarin aure ya taso to za ka kalli mace, za ka kalli sama, za ka kalli ƙasa, za ka kalle ta dai gwargwadon abin da za ka samu tabbacin abubuwan da kake so ka samu ga mace ko ka sani game da ita, za ka san su. To da Annabi ya kalle ta alaihi salatu wassalam, saboda jin kunya alaihi salatu wassalam da kyawawan ɗabi'un shi da halayyar shi na gari, sai sun kuyar da kai, bai ce komai ba. Saboda ya ce baki mini ba, za ta shiga kunci da damuwa. To in ko ba ta yi mishi ba, ba zai ce kin yi mini ba. To sai ya shuru. Falamma ra'at mar'atu annahu lam yaqdi fiha shay'an, matar da take ita ma mai hankali ce da basira, ba ta ce kenan baka so na ko ka yarda, da ta ga yayi shuru. Falamma ra'at mar'a, lokacin da matar ta ga annahu lam yaqdi fiha shay'an, bai hukunta komai game da ita ba, jalasat, sai ta samu guri gehe ta zauna, tana zaman jiran mi zai biyo baya, za a karɓa ko ba za a karɓa ba, wani bayani zai biyo ko a'a. Faqama rajulun min ashabihi, sai wani daga cikin sahabbai ya miƙe. Faqala, ya ce: ya Rasulullah, ya manzo Allah, in lam yakun laka biha hajatun, in baka da buƙatar ta, bata yi ma ba, fa zawwijniha, to ka aura mai ita. Yawa, kaga ya samu dama, yawa, nama a gashe a faranti kuma har da ruwan sanyi a gehe.
Tunda dayuwa da zuwa ya gari ne ma zai wahala, musamman da yake miskini ne baya da. Amma ga wata ta zo ta ce Annabi take so alaihi salatu wassalam, bai ce komai ba, ya ce Annabi in baka da buƙatar ta ka auren min da ita. Kamin mu ci gaba a cikin wannan hadisi, daga cikin abubuwan da za mu samu na ilimi da fa'idodi zuwa nan da muka karanta, na ɗaya abin da muka karanta na cewa Annabi alaihi salatu wassalam mace tana iya bayar da kanta a gare shi, wanda nassin Qur'ani ya halatta mishi wannan. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah a cikin fiqhun shi da fahimtar shi, da ya san cewa tun da mace ba ta iya bayar da kanta ga wani wanda ba Annabi ba alaihi salatu wassalam, sai ce to a ƙarƙashin abin da wannan matar ta yi za a hararo wani fiqhu, wani karatu. Fiqhun shine ya halatta ga mace ta gitta kanta ga mutumin kirki ta nemi ya aure ta. Tunda a nan ta zo ta gitta kanta ta ce ta bayar da kanta ga Annabi alaihi salatu wassalam, to tunda bayan Annabi ba a ba da kai ga wani, to ya halatta in ta ga cewa wani mutumin kirki ne, ta yadda da addinin shi, ta yadda da ɗabi'un shi da halayyar shi, ta yadda da mutuncin shi, tana iya gitta kanta a gare shi ta ce ya nemi ya aure ta. Wannan ba aibi ba ne. Shi yasa Anas ibn Malik radiyallahu anhu wata rana lokacin da yake gayin wannan hadisi, sai wata daga cikin 'ya'yan shi mata ta ce amma wannan matar, wannan matar, ta ga kamar abin da ta yi a karkace, kamar ta ba da mata, kamar ta zubar da mata. Sai Anas ya ce ina miki rantsuwa da Allah, wannan matar ta hiki, ta ɗara ki, baki kai darajar ta ba, amma ta kasance ne tana kwaɗayin alkhairi. Daman malamai sukan ce mace galibi sanadiyar aurenta yakan faru ne ta hanya ɗaya daga cikin huɗu. Ko dai kai namiji ka ganta da kanka ka ce kana so, wanda galibi wannan shine asali, namiji ya gama ce ya ta yi mai ya nemi aurenta, ko wani ya zo ya baka labarinta, ko dai daga cikin abokanka ko makwabtanka ko wani daga cikin 'yan uwanta ko wani daga cikin 'yan uwanka ko wani wanda ya santa. Wannan mataki na biyu kenan. Mataki na uku shine ita matar da kanta ta ga cewa ka cancanci ka aure ta, ga irin matar da kake nema to ita yin ita ce, kai kuma ga irin namijin da take nema kai ma ga ka, to sai daga cewa kenan ya dace ku haɗu. To ko dan ita da kanta ta yi maka jawabi, ko in tana ganin cewa wannan mutumin bai da tabbas, ta yi ba zai karɓe ni ba, to tana iya ta sanya wani ya isar mai da saƙon ko da ba ta ya hito ƙarara ba ne. Mun karanta da ku ai a kissar Annabi alaihi salatu wassalam abin da ya faru da Khadija. Mun karanta wannan cewa wannan iya zuwa mace ta aiko wani ababin dubara, ta ce ya tallata ta a gurin wani. An fahimci wannan? To wannan shine hali na uku. Hali na huɗu shine wani daga cikin danginta. Dan malamai sukan ce ya halatta ga uba ko wani daga cikin waliyan mace ko wani daga cikin makusantanta, idan ya ga mutumin da ya dace ya auri 'yar uwar shi ko 'yar shi, ya zo ya ce mishi wane ina da 'ya, ka zo ka ga in za ku fahimci juna ku da ita sai ya aura maka ita. Umar bin Khattab ya yi wannan lokacin da Hafsa radiyallahu anha ta samu kanta a yayin a halin zawarci, ya gitta ta ga Umar bin Khattab, ya gitta ta ga Abubakar kai da kuma Uthman. Shi Umar radiyallahu anhu ya gitta ta ga Abubakar da kuma Uthman, wanda daga baya Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ya aure ta. Waɗannan su ne hanyoyi da matakai guda huɗu. To bayan wannan sai wannan mutumin ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam in baka da buƙatar ta ka aura mini ita. Qala, sai Annabi ce hal indaka min shay, shin kana da wani abu wanda zaka bayar a matsayin sadaki? Tunda ba aure ba sadaki a su. Wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, ku bayar da sadakin aure ga mata. Da haka sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya bayar da sadaki. Faƙala, sai annabi yake ce ba Annabi alaihi salatu wassalam la wallahi ya Rasulallah, ya ce manzo Allah ina maka rantsuwa da Allah ba ni da wani abin da zan iya bata, ba ni da komai aje na kaddara ko dukiya wanda zan iya bayarwa a matsayin sadaki. Faƙala, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce izhab ila ahlika, Je ka cikin danginka da iyalinka, je ka buga ka duba, fanzur, ka je ka dubo, hal tajidu shay'an, in zaka samu wani abun da zaka iya bayarwa a matsayin sadaki, je ka nemo. Fa dhahaba, wannan bawan Allah ya tahi, thumma raja'a, ya dawo, fa qala, sai ya ce ba Annabi alaihi salatu wassalam: wallahi ya Rasulullah, ma wajadtu shay'an. Manzo Allah, na maka rantsuwa da Allah, na buga ban samu komai ba. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: unzur walau khataman min hadid, ka je an maka rangwame, je ka samo koda zobe ne na ainihin ƙarhi, zoben ƙarhi, je ka samu. To ya je ya buga, kamar yadda zuwa waɗansu riwayoyi, ya je ya buga, ya kaɗa, ya raya, ya dawo, ya ce bai samu komai ba, sai dai walakin hadha izari, sai dai ga zane na da nake ɗaure da shi. Qala Sahlun, Sahal ibn Sa'ad marwayacin hadithin ya ce: malahu rida'un, zanan ma da gare shi kaɗai ne banda mayahi. Kun san in aka ɗaura izari akwai wancan da ake yawa saman kahudu, rida'i, to ko shi ba ya da ƙwaya guda gare tallin tal da ke ɗaure gare shi kaɗai ya mallaka a duniya, kaddar da gare kenan. Ya ce falaha nisfuhu, to zan tsaga zanen gida biyu, in ba ta rabi, in ɗauki rabi. Kaga wannan zai nuna maka a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam akwai lokutan da an yi fama da rishi. Yanzu wannan sahabi ne daga cikin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya samu darajar da har a busa ƙaho ba za ka same ta ba, wanda shine haɗuwa da Annabi alaihi salatu wassalam. Amma a duk duniya ba abin da ya mallaka bayan zane guda. An fahimci wannan? Kai kuma yanzu kwamfulu sanduki gare ka na kaya, amma kana ganin cewa har yanzu Allah bai kyautata ma ba. Allahu ta'ala al-musta'an. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: ma tasna'u bi izarika, mi za ta yi da wannan zanen naka? Illa bistahu lam illa bisatuhu lam yakun alaiha minhu shay'un. In ta sanya shi ita, ba abin da zai tsinana mata, rabin zane ne bai isa. Wa illa bistahu lam yakun, yani a wajen ku, illa bistahu lam yakun alaiha minhu shay, wa illa bisatuhu lam yakun alayka minhu shay. Illa bistahu, in kai ka daura, an tsaga biyu, rabi ba zai ishe ka ba, ba zai zamanto komai ba a gare ta, tunda kai ka daura rabi, rabin da za a bata ba zai mata komai ba. Wa illa bisatuhu, in ko ita ta sanya shi aka bata rabi, to lam yakun alayka minhu shay'un, ba abin da zai rage maka. Ko muka ce a amshi zanin gaba ɗaya a baka kai, ita ta zauna haka nan, ba wani umarni da za ta samu. In kuma aka ce a amshe zanin gaba ɗaya kai a bata, to zai kuma baka da zanin ɗaurawa. An fahimci wannan? Fajalasar rajul, shi ma sai ne wuri ya zauna. Wato ku lura da wani abu, in ka zo gurin Annabi in ta rikice ba tahiya kake ba, wuri kake nema ka zauna dan za a samu mahita. Ya amma duk wanda ba Annabi ba ta yi, in ta rikice in ka zo wurin shi to gaba za ka yi. Amma wurin Annabi alaihi salatu wasallam in ka zo, in ka ɗobo rigimar ka, aka ce kaza, ka ce babu, ga kaza ba mahita, in aka kai inda babu wani abu to neman guri ake a zauna, saboda Allah zai kawo wata mahita. An fahimci wannan? Wannan yana da misalai. Wannan da ya yi wannan ɓaramɓaramar saduwa da iyali cikin azumi, da ya zo aka ce to shi kenan, tunda ka lalata azuminka da rana ka kusanci iyalinka, yanzu akwai kafara a wuyanka, samu bawa ka yantar da shi. Ya ce duk duniyan nan wuya na kaɗai na mallaka, ban da mallaki na kowa ba. Aka ce to shi kenan, za ka yi azumin wata 2 jere ga juna? Ce ba ni iya azumin ma ya kai ni cikin wannan da nake yanzu. Aka ce to shi kenan, za ka iya ciyar da miskini 60? Ya ce babu. To maimakon ya tafi ko sai ya nemi guri ya zauna, yana zaman shi da ya ga to wani makharaj, wata mafita Allah zai kawo. Can ko sai ga wani mutum da katon kwando cike da dabino, sai ya ba Annabi alaihi salatu wasalam. Sai Annabi ce na mutum wannan da ya zo da matsalan nan? Ya ce gani. Aka ce ɗauki wannan je kai kafara. Ya ce iko Allah, yanzu akwai talakan da ni zan yi masa duka kuma duk garin nan waye kai ni talauci? Aka ce to shikenan, ɗauka je ka ciyar da iyalinka kuma, yanzu ba zancen kafara, da riba ma ya dawo. To shi ma wannan sai ya nemi guri ya zauna. Fajalasar rajulu, Sai wannan mutumin ya nemi guri ya zauna, hatta idza tala majlisuhu qama, har sai da aka jima aka jima ya cire rai sai ya tashi. Fara'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama muwalliyan. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya kalle shi, gashi bawan Allah nan ya juya baya, kuma matan nan yana son ta, ya ga ta yi mai. Fa amara bihi, sai ya ce aje a kira shi. Fa du'iya bihi, sai ba da umarni game da shi. Fa du'iya bihi, aka kawo shi, aka kira shi. Falamma ja'a, lokacin da wannan mutumin ya zo, kala, sai annabi ya ce: madha ma'aka min alqur'ani? Mi ka har da ce a qur'ani? Yawa, in a duniyance baka da komai, to a lahirance ha, mi ka tara na lahira? Madha ma'aka min alqur'an, mi kake da na qur'ani? Kala, ya ce ma'iya suratu kaza wa suratu kaza, addadaha. Yace na har da sura kaza da sura kaza da sura kaza. Wato a karatu bai tabuwa, ustazu ne, sai dai babu kuɗi. Faƙali, annabi ce: taqra'uhunna an zahari qalb, kana iya karanta su a hardace, shi da an zahari qalb a taƙaice. Qala, ce na'am, ya ce eh. Qala, ce izhab, ya ce to je ka, faqad mallaktuha bima ma'aka min alquran, na mallaka maka ita dalilin abun da ka haddace na qur'ani. Wato shine sadakinka, abun da ka hardace, kamar da za mu zo mu gani a waɗansu riwayoyi, aya 20 aka ce ya koya mata a suratul baqara, daga alif lam mim zalikal kitab la raiba fi zuwa yakadu albarqu yakhtafu absarahum, kamin ka kai ya ayyuhan nasu ubudu, aya 20 aka ce koya mata, wannan shine sadakin ku. Muttafaqun alayh, wal lafzu li Muslim, wannan lafazi na Muslim ne. Wa fi riwayatin lahu, Muslim ya rawaito a ta riwaya ce intaliq, annabi ya ce je ka, faqad zawwajtukaha, na aura maka ita, fa'allimha min alqur'ani, je ka ilmantar da ita qur'ani. Wa fi riwayatin lil Bukhari, ya zo a wata riwaya ta Bukhari, amakkannakaha bima ma'aka min alqur'an, mun baka iko a kanta da abun da ka hardace na qur'ani. Wala Abi Dawud ana Abi Huraira, a riwayar Abu Dawuda daga Abu Huraira radiyallahu anhu annahu qala, ya ce, ma tahfazu? Annabi ya ce mi ka hardace a qur'ani sallallahu alaihi wasallam? Qala, ya ce suratul baqara, na hardace baqara, wallati taliha, da surar da ke bi mata, Ali Imran. Qala, ya ce qum, to ka tashi, fa'allimha 20 aya, je koya mata aya 20, mun aura maka ita, wannan shine sadakinka. To kaga wannan na nuna me? Akwai mutanen da za ka iya aura musu ‘yarka ko da babu kuɗi cash, da wani abu ma'anawi, wani abu na ma'ana kamar ilimi. Shikenan, aran ne ya hardace Qur'ani, ba maki yayi ya ƙara da Umdatul Ahkam ko Bulughul Maram, amma ba kuɗi. Wani zo, ina da ayan aura maka. To wallahi matsalar shine ban da kuɗin sadaki. A je dai ka bubbuga ka bubbuga ka dawo. To wallahi na buga na kaɗa banda. To shikenan, ba ka hardace Qur'ani ba? Eh. To na baka yata, amma sadakin ta shine ka zaunar da ita, ita ma ta hardace Qur'ani. Radda duk ta gama har da Qur'ani, ka gama biyan sadaki. Ta yi tsada ko? Kamar tarbiyyar Annabi alaihi salatu wassalam ta sha bamban da tarbiyyar irin zamanin mutanen yanzu, kawai kuɗi da suke kallo. Kamar in ma mutum ya ganka malami ko ɗalibi, to yana kallon wani wahalalle maragaici talaka matsiyaci na ƙarshe, kallon da yake maka kenan. Ya sha faruwa a tarihin ɗalibai, ka zo neman aure a ce maka sata'kulul Bukhari, wannan da ka zo neman aurenta in ta zo gidanka Bukharin za ta ci ko Muslim? Wasu ba ganin ba kada, saboda daƙiƙanci, ba su san ni Allah ya kaddara ma a gaba ba. Su abin da suke kallo a yanzu kai wane ne, ba san yadda rayuwa za ta yi kasancewa ba a gaba. Da haka karkare da mutum, in ka ga ɗan adam Allah ya ashe shi, to ka bar shi inda ka gan shi nan. Wani lokaci za ka rena mutum, sai bayan wani lokaci sai ga Allah ya kai shi wani matsayi, kuma gobe kai ɗin sai ka buƙatu zuwa gare shi. Wa'il ibn Hujr, ɗaya daga cikin sahabbai radiyallahu anhu, mutum ne jagora, shugaba ne a cikin al'ummar shi. Sai ya ɗauko tawaga ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, suka musulunta.
Haka zauna da Annabi alaihi salatu wassalam cikin hira da sauransu, sai Annabi ya ce ma Wa'il, a matsayinka na shugaba, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mun baka hili kaza. Sai Annabi ya ga wani hili, ya ce daga wuri kaza zuwa wuri kaza mun baka shi. Sai ya ce ba Annabi bai san inda hilin yake ba, a gwada mai inda hilin yake. Shikenan sai Annabi ya ce Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu, ya ce je kaka gwada mai gurin wanda muka bashi. Da Wa'il ibn Hujr Muawiya zo zai kai shi, sai ya ce mai to shikenan ka ɗauke ni saman raƙuminka. Ya ce kai asuwa ka hau tare da shugaba, ka hau raƙumi tare da shugaba? Ce a baka isa ba. Ya ce to ka cire takalminka ka bani in sa. Ya ce takalmin shugaba za ka sa? Ya ce a. Ya ce abu guda zan maka, Annabi dai ya baka aiki ka raka ni ka gwada min wuri, yanzu shikenan ka bi inuwar kuruwa ta raƙumina ka rinka bi mu je tare sai mun isa. An fahimci wannan? Haka yi ma Muawiya. Aka je ya gwada wuri kwana ɗaya, shekara ɗaya, rayuwa da tsawo. Aka zo shekara ta 40 ta hijira, cip cip cip, sai Muawiya zan shugaban duk musulmai. Sai ga Wa'il dan Hujr kuma wataran ya zo ziyara. Ya ce da ya ga Muawiya ya tuna abin da ya mai a baya, shi kuma ya nuna mai ƙwarewa da iya rayuwa. Ya ce wannan Wa'il ne ya tashi ya tarbe shi, ya kashe kan karagar mulkin shi, ya ce zauna a kusa na, saboda kai babban mutum ne a cikin al'umma, bai kamata a kaskantar da kai ba. Ya ce da ya zauna ya tuno da abin da ya mai, sai ce ina ma dai a ce a rannan a gaban raƙumin na aje shi ba ma baya ba. To da karkare da mutum, kana ganin dan yaro yana dan zuwa ikon din shi, ko yana zuwa yar kasuwa, ko yana harkokin shi, ko kana ganin ɗalibi yana harda, ka duki cewa nan ba su kowa ba ne. Shekaru 10, 20, 30, sai a waye gari in ka gan shi baka iya haɗa ido da shi, saboda ka ci mutuncin shi, yanzu kuma Allah ya kai shi wani guri. Ba a rena ɗan adam, musamman daga cikin rashin wayewa ka rinka aure mutum da kuɗi. Ba wanda za ka gan shi da ka gan shi kaga an rubuta faƙir ga goshi ko miskin ko gani, ba abu ne ba goshi, kaddara ce ta Allah. Za ka iya kana da yau gobe ba ka da, ko yau ba ka da gobe ka samu. Da haka baya daga cikin abubuwan da ake auna mutum da su kamin a bashi aure, wai mai kuɗi ne ko mara kuɗi. Ba a auna mutum da wannan. Sai za ku ga wannan ba mai kuɗin ba ne, miskini ne kuma, amma Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi aure. Kawai da in mutum yana da sana'a, tunda kun ga me yasa tun a farko da ya ce ba Annabi alaihi salatu wassalam ba ya da, bai ce je kawai mun ɗaura ma aure da a'a, sai da aka sa shi ya ta nema ta kwana. Je ka nemo kuɗi ko dukiya, bai samo ba. Je ka nemo zoben ƙarhe, bai samo ba. Sai da ya buga ya kaɗa ya raya ya rasa mahita, ya dawo ya zauna. Sai daga baya ka ce to an aura ma ita da Ƙur'anin da ke tare da kai. Dan saboda mai a nuna mai cewa ba a son ragganci a cikin sha'ani na addinin musulunci. To daga cikin abubuwan da wannan hadisi yake karantarwa, yana nuna cewa ba da sadaki wajibi ne, saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa wannan mutumin dole sai ya ba da sadaki. Sannan kuma malamai sun tattauna shin sadaki dole ne sai ya zamanto kaya, kamar a ce ko kaddara ko kuɗi, ko kuwa ko abubuwan da suke na ma'ana ne wanda ba a ganin su a zahiri, kamar ilimi. Ana iya cewa ka koya wa mutum littafi kaza ko ƙur'ani ko aya kaza a matsayin a baka aure. Wannan malamai suna da saɓani a kai. Sahihiyar magana shine in dai mutum ba da ana iya yi mishi wannan, ba matsala ba ce. Yanzu ga daga cikin inda aure ya arho sama da ko ina, ƙasashen Turawa wanda ke shiga musulunci. Nan da nan da za ga wata ce a bata Bulugul Maram shine sadakinta, a bata Qur'ani shine sadakinta, saboda su ba saba da irin wannan rayuwar tamu ba. A ce sai kayi valise, mutum ya shekara yana hada valise, shekara guda cur. Ka ji wani ya ce sama da shekara ba. Kuma ƙarshen ta bayan ka gama hada valise din, ka zo a yi auren kuma ta hada matsiya. Ka yi shekara 2, 3 kana wahala kamin ta zo. To bayan ta zo ɗin, wahalar da za ka ci a hannunta ta ɗar na shekaru 2 ko 3 da ka yi a baya kuma.
Yo ai malam, ba ma wahala ba. Tana wa ta ƙara bani a sa maka ita ta ga zama ta yi ka shekara 5 kana nan. Wannan.
Matsalolin da suna da yawa a al'ummar malam, matsalolin suna da al'umma suna da yawa, musamman ka ɗauka su misali kamar yanzu misali kamar yadda yan uwa da suke wanda suka zauna a wurin su daga cikin ƙasashen Turai suke gaya muna cewa su asuli ma za a ga al'adunsu akan yi aure ma ba sadaki. To shi kenan sai ta musulunta, To kaga musulunci dole sai an ba da sadaki. Yo, wadda ta yi aure ma ba sadaki sam, balle yanzu ta fahimci sunna, an ce za a ba ta Bukhari, ta ce alhamdulillah, tafaddal, kawo kawai, ba matsala ba ce. Ko Siyaru A'lamin Nubala. Ko a nan bara bara ne ina ganin abun nan, akwai wadda a cikin yankin nan na tawa, Malbaza, cikin Tawa ne ko yawwa, a Malbaza ko ta ce kawai a kawo Qur'ani kawai, mushaf, shi ne sadakinta. To amma kaga 'yan duniya mi suke gani? Ha ba da Allah Qur'ani da Allah mala abin da zaka isko a masallaci ka ɗauka. To kuma daga cikin abin da ya kawo wannan matsalar, wani lokaci waɗansu mazan da ba su san kimar mace ta yi haka ba, in aka ba su mace a sauƙaƙe haka, to su kuma ba su riƙe ta da muhimmanci, saboda ganin yake ko komi bai kashe ba na kuɗi masu yawa, kawai Ƙur'ani ne yake. Wanda Ƙur'ani ba kawai bai abubuwa ne da wanda al'umma mu tana buƙatar tarbiyya, ababe da yawa suna buƙatar mutane su sake tunani akan su gyara. Saboda aure, abin da musulunci yake kallo, kamar yadda Annabi yake cewa alaihi salatu wassalam, auren da ya albarka shine wanda sadakin shi yayi sauƙi. Tunda ka ce kana so, ta ce tana so, to ba abin da ya rage sai a haɗa ku. To in wajen a haɗa kuɗin nan, bai kamata ka wahala, ita ma ta wahala, dangin ka su wahala, naka su wahala. Saboda zaman alheri ne ake so a zo a haɗa a samu zuri'a mai albarka. To da haka bai kamata a ce an yi waɗannan wahalhalun ba. Alaikum salam. Cikin abubuwan da wannan hadisi yake karantarwa, halaccin nuna cewa idan mutum kaga wanda, kamar yadda muka karanta a baya, cewa mutumin da yake neman auren wata, baka da yancin ka shiga sai ya shayi. To kun ga shi yasa wannan da ta zo ta ce ma Annabi, gane ina so ka aure ni, alaihi salatu wassalam, wancan sahabin bai ce komai ba, sai dai ga kamar ya fahimci alamun Annabi bai da buƙatar ta. To shikenan, daga baya sai ya nuna cewa shi ma yana so. Sannan kuma malamai suna tattauna wata matsala ƙarƙashin wannan: shin wanda ya san baya da kuɗi ya halatta ya aure? Shi ne yanzu wannan gashi a gaban ka san dai baya da kuɗi. To wai wanda yake al-mu'sir, wanda yake cikin tsanani babu, ya halatta ya aure ko zuwa zai yi ta azumi? In kun san Adarawa na da wani hadisin su, hadisin Adarawa ne, suka ce wai in kai aure ɗaya, in kana talauci kai aure, in talauci ya ƙaru ka ƙara guda, in ya ƙaru kuma ka ƙara, in ya ƙaru kuma ka ƙara. To wannan ba hadisi Annabi ne. Wani malamin mu yake ce hadisin Adarawa ne, ya ce hadisin Adarawa ne wannan. To musulunci bai san wannan ba, a ce kai ta tara mata baka da ikon riƙe su. Amma idan misali kamar wannan, idan kana da sana'a ko kana iya samun hanyar neman abinci, ko da a yanzu ɗin baka da kuɗi a ƙasa ko dukiya a ƙasa ko ƙaddarori a ƙasa, kana iya kai aure. Amma da sharaɗin na aura ba zama za ka yi ba. Yau kar ka zama to mutane nauyi kuma a baka mata kuma a ciyar da ita. A baka da kuɗi, eh, an yadda kai talaka ne, shikenan. To an baka aure, to amma ba zama za ka yi ba. Amma wanda ya fi maka kyau shine ka haƙura har ka shirya, saboda Annabi ya ce man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm. In baka iyawa, an fahimci wannan. Amma in mutum yana ganin cewa yana jin tsoron ya afka ma alfasha, kuma yana da sana'a, sai dai ƙarfi dai mai bai da, kuma ya zo ya yi bayanin kan shi a gaban yarinyar da waliyanta suka karɓe shi a haka, to ba laifi a ba shi aure. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Idan talakawa ne wanda za su yi auren nan, to Allah zai wadatar da su da ainihin falalar shi. Sannan Annabi ya ga alaihi salatu wassalam, hadisin da al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi kai da An-Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito, Annabi yake cewa akwai mutane guda uku haƙƙi ne akan Allah ya taimake su, wato haƙƙi ne da Allah ya ɗauka cewa zai taimake su. Na farko, mai jihadi a cikin hanyar Allah. Na biyu, wanda ya yarjejeniyar mukataba. Na uku, wanda ya aure don ya tsare kanshi daga afka mazina. Fitina ta yi yawa, yana ganin ba da ƙarfi, Amma ya yi yunkuri ya kama jiki ya je ya aure dan kada ya afka ma alfasha, to wannan Allah madaukakin sarki zai ainihin wadatar da shi. Sannan kun ga wannan Annabi alaihi salatu wasalam ya ce iltamis walau khataman min hadid, je ka nemo koda zobe ne na ƙarfi. Wannan ruwa duk baya da ƙarfi. Da haka ba dole ba ne kamin kai aure sai a ce sai ka zama mai arziki. A ko da talaka ne, in dai kana da sana'a ba za ka yi ragganci ba, ka nemi daidai irinka kuma aka amince ma, to ba laifi insha Allah. Wa ana Amir ibn Abdullah, wa ana Amir ibn Abdullah ibn Zubair, an karɓo daga Amiru ɗan Abdullahi ɗan Zubair, an abihi, daga baban shi Abdullahi ɗan Zubair, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa a'linun nikaha, ku shelanta aure. Wato aure ba a yin shi da ruha-ruha. A ce an zo an yi aure amma a dunkule, a ɓoye. In kun ɗora shi kan fano ɗin, ku bar shi kan shi kawai, kar ku sake ɗage shi. A'linun nikaha, ko ainihin shelanta aure. Daga cikin abubuwan da yasa ake shelanta aure, saboda a bambanta shi da fasikanci, saboda a bambanta shi da zina, dan zina galibi a ɓoye ake yin ta. To kuma sai shari'ar musulunci ta ce to in za a ɗaura aure a bayyanar da shi, shi yasa ake neman shaidu. Sannan kuma shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna cewa akwai bambanci tsakanin aure da zina, ya ce ku bambanta halal da haram da ainihin addufu wasaut. Adduf kamar wani abun buga ne da mata suke buga a lokacin, kamar matankaɗi, yadda kaga matankaɗi yake, sai su riƙe ɗaya ɓangaren, ɗayan kuma suna bugawa. To wannan ba laihi mata a gurin idan an ɗaura aure mata su buga a tsakaninsu a san cewa eh, gidan can ana aure. An fahimci wannan? To wannan ya daga cikin abubuwan da shari'a ta halatta, amma banda kaɗe-kaɗe da raye-raye, kamar wannan abubuwan da mata suke yi na al'ada wanda aka sani, ko dai su buga duf, ko da za gani a ƙasashen Hausa a buga abin nan ƙwariya da abin da ya kamata, wannan duk bai da matsala. Abin da malamai suke cewa kada a sanya abu mai sauti wanda zai cutar da makwabta, tunda ko Qur'ani bai halatta ba a cutar da mutane da shi. To dan za ka yi aure haramun ne a ce duk unguwa sai kowa ya cuta saboda mai wane ya yi aure. Shari'a ba ta yarda da wannan ba. A buga a dufu ɗin ko ƙwariyar ko abin da ya kama da haka, amma kada ya zamanto abin yana da sauti. Sannan na biyu, kada ya zamanto kayan kaɗe-kaɗe ne. Misali a ce an ɗauko baf an saka, a yi ta sa music ko a yi ta sa gitar, wannan haramun ne, baya halatta. Sannan ko cashewa, mata su yi rawa a tsakaninsu, a musulunci ba haramta shi ba. An zo wajen aure mata su taru tsakaninsu, amma inda ba namiji, su kaɗai ne, kuma ba ɗauka da waya, kowa ya kashe waya. Sannan rawar ko a tsakaninsu ya kar zamanto rawa ta fasikanci. Ya ce rawar fasikanci ba sai an yi bayani ka fahimci me ake yi da rawar fasikanci, wanda da ka ganta ka san wannan fasikanci, to irin wannan rawar ko tsakanin mata ba ta halatta ba. Amma a yi rangaji, a cashe da sauran abubuwa tsakani, su sha ɗaki su riye su yi ta yi sai asuba, ba wanda ya hana su. An fahimci wannan? Amma kada ya zamanto wani katon banza ne zai zo ya sa matan aure ko kuma 'yan mata ko zaura a gaba yana kiɗi suna rawa, fasiki duk ya biya kallace matan mutane, wani ma haka ga hadda filmaji da sauransu. Wannan fasikanci ne, musulunci bai yarda da shi ba. An fahimci wannan? Yawwa. Hatta abin da ya shahi a yi ta yi sai dare ya tahi, malamai da yawa sukan ce in ya zamanto zai kai lokacin da za a, kamar in wanda ke da maza ne, da je har tsakiyar dare ba ta je ta sauke wajibin mijinta ba, haka ita ma wannan bai halatta gare ta. Ko su kai irin lokacin da za su gagara tashi su yi asuba, shi ma wannan bai halatta. Waɗansu ba su ma sallah. To kaga wata muskila kuma. Su wannan makeup ɗin da ake da saura, sai waɗansu ce wai an yi ba arwalla, wai saboda ya yi shi arwalla za a ce wallahi haramun ne, bai halatta mace ta bar sallah saboda makeup. Ai da ta da ku a lahira malam. An Abi Burda ibn Abi Musa an abihi, an karɓo daga Abu Burda dan Abu Musa daga baban shi Abu Musa, annahu qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah alaihi salatu wassalam yana cewa La nikaha, babu aure, illa bi waliyin, sai da waliyi. Ba a ɗaura aure sai da waliyi. A waɗansu hadisai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ayyuma imra'atin tazawwajat bi ghairi izni waliyiha fa hiya zaniya, fa hiya zaniya, fa hiya zaniya. Duk matar da ta yi aure ba da izinin waliyinta ba, to zina ta yi, zina ta yi, zina ta yi har sau uku. Wannan sai nuna cewa daga cikin sharuɗan aure dole sai an samu waliyi. Mace ba ta aurar da kanta. Kai, ba wai aurar da kanta ba, ko dangin uwa ba su aurar da ita. Dangin uba ne ke aurarwa, ko wanda su suka wakilta, amma su ke da haƙƙin aurarwa. Da haka mace ba ta aurar da kanta kuma ba ta ba da auren wata. Kina da ya, sai kice shikenan kin ba wani aurenta. A shari'a baki ba da aure. Ko ke da uwarta sai an ɗaura miki aure, in ma auren ki ya mutu ne a baya, ba ki ɗaura ma kanki, to ballantana ki ɗaura ma wani. Malai ce rawahu Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wal arba'a, da malaman nan guda huɗu, wa sahabu al-Madini, Ibn al-Madini, Ali ibn Abdullah ya ingantar da wannan hadisi, wa Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi, wa Ibn Hibban, da al-Imam Ibn Hibban. Yace wa illa bil irsal. Wadansu malamai suka ce wannan hadisi ne mursal. Hadisi mursal shine tabi'i ya ce Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. Wannan hadisi ya zo da hanyoyi daban-daban da riwayoyi daban-daban wanda babu ko shakku hadisi ne ingantacce. Wa ana Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi wa rawa an karanta malam, babu shi a gurina.
وروى الإمام أحمد عن الحسن عن عمران بن حصين مرفوعا: لا نكاح إلا بولي وشاهدين.
La nikaha illa bi waliyin wa shahidain. Babu shi a nuskata sam. Kowa yana da shi? A masu nuska ɗin 'yan kasuwa ne ina gani abin nan nasu. Warawa Ahmadu, warawa al-Imamu Ahmad, al-Imamu Ahmad ya rawaito an al-Hasan, daga al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, an Imran ibn Husayn, daga Imran dan Husayn, marfu'an, yana mai daga hadisin zuwa ga Annabi alaihi salatu wassalam, cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la nikaha, babu aure, illa bi waliyin, sai dai akwai waliyi, wa shahidaini, da kuma shaidu guda biyu. Wannan ya nuna cewa waliyi sharadi ne, shaidu guda biyu ma sharadi ne, dole sai da su. Amma kun ga nan ba zancen mai ba sadaki. Shi sadaki wajibi ne cikin aure, amma ana iya ɗaura aure ko ba tattauna shi ba. An fahimta? Yanzu da za ka ce misali, ka ce ma wani ina son yar kai, ce kana so, eh, sai ce nemo shaidu. Sai nemo shaidu, sai ce shi wane ya ainihin baka auren yar shi wance, ka ce ka karɓa, ga shaidu, to aure yayi daga nan. Ina zancen sadaki? Ku da amarya ku je ku tattauna abunku. To eh, an samu saɓani, ta ce miliyan 2.5. Ce haba ke ma miliyan, ta ce to yoni din wasa ce, miliyan 2 ai na ma ya Arfa, dan kana kai ne ma, in ba kai ba ne ai da sai miliyan 10. Sai ka ce to shikenan miliyan 1, sai kuka kasa haɗuwa. To sai a duba irinta a garinsu ko a unguwarsu ko a danginta, warinta nawa ne aka saba yin kuɗin aurensu, to sai a bata. Shi yake ce ma sadaqul mithli, auren wari, sadakin waɗanda suke daidai wa daida da ita. To amma bai kamata a ce sadaki yana tsada ƙwarai ba kamar yadda muka gani. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce aure mafi alkhairi shine sadakin da ya sauƙi, auren da ya sauƙi. Wani lokaci ma abin da zai baka haushi, za a ka kuɗi masu ɗimbin yawa a sa, kuma har auren ya mutu, wani har ai ƴaƴa da jikoki ba biya ba. Nawa kuɗin auren wance? Sai a ce jika 700. Nawa aka kawo? An ka jika 40. Ina saura bashi har ya je Libi ya dawo. To wani lokaci har a yayyawa, wani lokaci har miji ya mutu ba biya ba. To a ka'idar shari'a ko in an zo rabon gado ma, to sai an fara cire mata ragowar sadakinta, kuma ko sakinta ya yi sai ya biya wannan ragowar sadakin, saboda haƙƙinta ne da ke a gurin shi. An fahimci wannan? Wa ana Aisha radiyallahu anha annaha qalat, Aisha take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa ayyuma imra'atin nakahat bighairi izni waliha, Duk matar da ta yi aure ba da izinin waliyinta ba, fa nikahuha batil, aurenta lalatacce ne, wato shari'a ba ta aiki da shi. Fa in dakhala biha, amma idan mutum ya riga ya tare da matar, to falahal mahru bimastahalla min farjiha, to ta canya sadaki saboda abin da ya halatta ma kanshi na saduwa da matar nan. Misali, ya zo ya biya sadaki jikka 500, ya ba matar, ya ce mata ga sadakin ki jikka 500, ta karɓa. Ina waliyanki? Ta ce a ba ni da waliyi. Yawa, saboda me? Ce mu da babana ba mu shiri. Ina yan uwa? Ta ce duka goyon baba suke yi, ba su ba da auren. Ce to shikenan, ni na da aboki zai zama miki waliyi, kin yadda? Ya ce eh, ba matsala, aboki na ya zama waliyi mana, abokin ka ya zama waliyi. Shikenan sai ya zama waliyi, ya bayar da ita. Shikenan aka zo aka kai amarya aka tare. Daga baya sai shari'a ta ji labari, kotu ta ji labari, ko hukuma ta ji labari, sai a je a kamo su. Kai, ya kai kuka aure babu waliyi? Ce to wallahi mun so juna ba su bayar, mun kuma aurar da kanmu. Sai a ce ka biya sadaki? Eh. Ka tare da ita? Eh. An samu saduwa? Eh. To shikenan, sadakin ka ya mutu, ka cinye kuɗin ka. An fahimta? Kuma kar ka irin na bihilla ce, sadakin ka ya ƙare. An fahimta? Yawwa, wani dangi ya yi wani kwaɓi a nan, ba sai mun gayi muce haka.
Salamu alaikum. Kamar akwai wata
Bari in kammala Masar, ina zuwa. Kenan ya canya sadaki saboda an samu mai saduwa, to kuma babu auren. Kenan yanzu ba sadaki ba aure. In dai yana son ta, to yanzu sai dai a yi zancen sabon aure wanda ya cika sharuɗa na shari'a. Na'am.
Kamar yanzu misali, kamar sai ka auri mace ko shekaru da ta iyali, sai harkokin matsaloli dai na rayuwa hakan nan da suka samu suka shiga tsakanin ku, sai ta gaji da arman, ta ce ita gaskiya ta gaji da arme, sallama take so.
Eh. Eh. Eh.
Sai ka ce babu laifi, za ka sallame ta, amma sai ta biya ka sadakin ta. Haka nan ya yake wannan al'amari?
Mutum ya biya sadakin duka.
Eh, akan ya biya sadakin duka, kuma kun shekaru kuna zaune har da iyali.
Eh. Wannan zai zo babi sukutum zai zo game da shi, wanda ake kira babi na khula'i. Shine idan mace ta ga cewa ana zaune da miji, saboda wani dalili nata na kanta na rayuwa, ta ce ta gaji da kai, ba baka ci ko haƙoƙinta ba ne, kawai dai ita ce ta gaji da kai, to yanzu za ta maida ma sadakinka, ko da kun aihi 'ya'ya 15, 20 ma.
Na rayuwa.
Saboda me? Yadda ka ci moriyarta ka samu 'ya'ya, haka ita ma ta ci moriyarka ta samu 'ya'yan, tunda 'ya'yan da kai da ita ne adda su. Sannan kuma ciyarwa da shayarwa da ɗawainiyarta da kai duk na shekaru, ita ma ta umarni da wannan ai. An fahimta? Amma shi wancan sadakin me yasa za ta maida shi? Saboda asuli shi ne ya halatta ta a gare ka. To tun da wannan halaccin tana so ta yanke shi, to abin da ya ka halaccin shi za a maida, sai halaccin ya ƙare. Haka shari'a ta kalli abu. An fahimci wannan? To annabi sai yake cewa fa in ishtajaru. To wannan wata matsala ce wadda tana da faɗi, amma zan yi ƙoƙari mu dunkule saboda ganin bai huce minti 6 da ya rage ba. Idan aka samu waliyai sun yi rigima, aka samu rigima tsakanin mace da waliyai, to sai aka wayi gari ita matar dukkan waliyanta gaba ɗaya kowa ya ƙi aurar da ita, kowa ya ƙi aurar da ita, kuma ita ke da gaskiya. Wanda take so ta aura yana da addini, yana da halin ƙwarai, yana da sana'a, lahiyayye ne, mai hankali ne, tana da gaskiya 100%. Amma uwaye sun hana ta aure saboda wasu nasu dalilai wanda shari'a ba ta yarda da su ba. An fahimci wannan? Kamar misali ta ce ita aure za ta yi, ga miji ta samu, uban ya ce a sai kin yi digiri, ko duk yan uwa su haɗe mata kai kan wannan. Kaga wannan dalili na kai da kai, ba dalili ba ne shari'a. To shikenan, in aka wayi gari ta rasa mai aurar da ita cikin dangi, fasultanu, to shugaban musulmai ko sarki ko shugaban ƙasa ko kuma wakilan shi, ira a ce mayor, ira a ce prefe, ko misali alƙali a justice. An fahimta? Ko gidan sarki misali, ko alƙalin da sarki ya naɗa, duk waɗannan waliyu man la waliya lahu, sai su zamanto waliyi ga matar da bata da waliyi. To ya wayi gari waliyan sun ƙiya kenan. To.
To haka in mace ce wadda ba ta da waliyin nema sam, mace ce aka tsince ta, ba a san danginta ba, san kowa nata ba, ta girma a hannunku, tana so ta yi aure. To yanzu don saboda gudun komi zai iya tasowa, to sai a je wajen hukuma, sarki ko alkali sai ya zama mata waliyi ya aurar da ita. Me yasa? Saboda ta samu ƙarin gata. In wata matsala ta taso, kaga waye uban da ya ɗora mata aure? Sarki ne matsayin ubanta. Kai da kanka ai ba za ka yi mata izgili ba, saboda wani lokaci irin wannan ita za su mutu ga cewa komai zai iya mata dan ba ta da kowa. To sai shari'a ta yi mata gata, ta ce sarki ya tsaya mata, ko shugaban ƙasa, ko préfet, ko kuma gouverneur misali, ko kuma a ainihin wurin alƙali. To wannan idan babu waliyai gaba ɗai, ko akwai waliyan gaba ɗaya sun ƙiya. To hali na uku shi ne idan waliyan sun yi, idan wanda yake da 'yanci mai ƙarhin ya ƙiya, na ƙasa da shi yana iya ɗaura ko bai iya ɗaura. Misali, a duk cikin waliyai, mace misali gata tana da uba, uba shine mai waliyinta, ya hi wanta ko ƙananta ƙarhi. To shikenan sai ta so ta yi aure, sai uba ya ƙiya. To shikenan sai ƙananta ko wanta ko ƙanan uba ko wan uba ya ce ni na ba da aurenta. To a nan wannan yana da hali biyu. Idan aka wayi gari uban ya hana ta aure ne, ya ce ba za ta yi aure ba gaba ɗaya, kwata-kwata a rayuwarta ya hana ta aure, ko ya hana ta aure saboda son zuciyar shi sai nan zuwa shekara kaza, wannan zalunci ne shi ma. Ko aka wayi gari wanda take so ɗin ya cika duk sharuɗan da ake so mutum ya cika a musulunci, yana da addini, yana da halin ƙwarai, yana da ɗabi'ar ƙwarai. To wannan in ƙanan uba ya je ya ɗaura aure, ko wan uba ya je ya ɗaura aure, ko ƙananta ko wanta, tunda an cancanci auren, uban ya ƙiya ne, shine baya da gaskiya, auren yayi ba matsala, aure yayi ba matsala. Ko in ta je ta kai matsalar wajen shugaba ko sarki ko alkali ya yi mata aure, auren yayi ba matsala. To amma idan ya zamanto uban shi ke da gaskiya, ya zo ce je ka wanda za ku yi auren gari, ka yana zuwa sai ka ga ya kwashe albarkar dama, ya kwashe ta hagu, hannu wando a hannu da kaca ga wuya, ka ce wannan din? Ta ce eh baba, in ba shi sai ka ce a wannan matsayaci ba zan ba shi aure ba, wannan malalaci dan ƙwaya marshi tarbiyya ba. Ta ce wallahi ko in ba shi ba sai dai in mutu. To nan yana da gaskiya. Idan wan shi ko kanan shi ya kewaya ya daura auren, armen bai yi ba. Duk inda uba ko waliyi wanda ya ƙarfi shi ke da gaskiya a shari'a, wanda yake ƙasa da shi ya je auren, to auren bai ba a shari'a. An fahimci wannan? To kun ga wannan gangancin ku ana yin shi a ƙasashen mu. Sai wani kanan uba ya ce wani kanan uba rasta shi ma wanda duk dai su ne, ce a an da kiya kai ku zo ku namu ne, ce na malamai ku daura musu, auren bai yi ba. Za ga ana yin wannan. To irin wannan shari'a ba ta ainihin lura da shi. Mu kwana a nan insha Allah ta'ala, gobe sai mu tashi kan hadithin Abu Hurairah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Na'am. Eh.